Ku al'umman Ghana.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Highly respected scholars and chiefs and imams, and our highly dignified reciters of the Holy Quran, respected brothers and sisters, kindly cooperate with me for this brief ceremony of award and recognition of the outstanding contribution of certain individuals and institutions whose support has contributed so much to the success of this spiritually boosted occasion that we are having today. The International Quran Conference had the honor to award one of our sheikhs here. He's a sheikh, I've heard so much about him. And I admire him from afar. And I pray for him from secrecy. I pray to Allah to continue to bless him. Award of appreciation and honor presented to Sheikh Ilyas Abdul Rahman. Sheikh Ilyas is the founder and director of Al Hidayah Educational Complex. So in recognition of your lifelong achievements in Da'wah in Ghana and your remarkable presence and valuable contribution at the International Quran Conference Ghana 2025, your tireless efforts in spreading the message of the Quran and nurturing generations through education and guidance remain a beacon of inspiration for the Ummah. Today, this award is being presented to Sheikh. I pray that on the day of resurrection, we'll see the same award being presented to Sheikh. We invite our Imam, Imam Sheikh Saeed Mukhtar, to do this presentation for us.
Assalamu alaikum. Alhamdulillah, Sheikh Ilyas ɗaya daga cikin manyan malamai ne a nan Ghana. Duk wanda yake bibiyan harkan da'awa, musamman musuluntar da mutane, yana ganin ayyukan Sheikh Ilyas.
Great.
Kuma a media ma muna amfanuwa da shi. He is very funny, masha Allah. Za ka sha dariya, duk da dai bana jin yaren, amma method ɗin wa'azin shi akwai isar da sako cikin hikima a ciki.
Great.
So kuma banda wannan akwai award na Qur'ani, insha Allah.
Yes. Quran
So muna roƙon Allah madaukakin sarki ya ƙara mana ire-iren su malam. Mu
This country. Our next award goes to these very wonderful institutions, farming. And the last time I had interview with Baraka, my brother Abdul Fattah, he was surprised I said the Prophet himself was a farmer. Subhanallah. To Pay Farms and Trading Limited, in recognition of your generous sponsorship and inevitable support, which played an instrumental role in the success of the International Quran Conference Ghana 2025, your contribution stands as a shining example of commitment to the Quran and service to the Ummah. Wallahi, to pay, we've just seen what you've done here right now by giving us 20,000 Ghana cedis and 100,000 Ghana cedis cash. I pray to Allah to bless your farms. I pray to Allah to bless your farms, and we call Sheikh Abdul Razak. He's my wonderful senior back at Islamic University.
Ɗaya daga cikin waɗanda suka taimaka mana a gaba-gaba su ne wannan kamfani
Jazakallah khair. Sheikh. Wallahi, he said they are the best, they are the highest who supported this organization.
Lokacin da muka fara shirye-shiryen wannan taro, kusan zan iya cewa su ne leading supporters na wannan program.
Yes. So please.
Through Hajja Aisha Freedom, we have to give that credit to her. A very good relationship that she have with them and the rest of the Ghana Muslim communities. Wannan abun ya taimaka mana sosai, kuma muna roƙon Allah madaukakin sarki ya ƙara mana ire-iren su. Muna ganin matasa ne wanda suka taso suka kirkiri wani harka wanda zai sa a samu aikin yi.
Amin.
Ta dalilin su mutane da yawa suna amfana.
Allahu
So kun gani kuma wannan ba ƙaramin aikin alheri bane kuma a gansu a gaba wurin harkan Alkur'ani. So muna da kyakkyawan zato wannan kamfani za a ji shi a duniya insha Allah.
Takbir. Takbir.
Mun sha mun gode ƙwarai, Allah ya saka da alheri.
Saka da alheri.
Allah, Jazakallah khair.
Jazakumullahu khairan. Allah ya sa Qur'ani ya cece mu.
Amin, amin, amin.
Ba ku ce amin ba.
Amin, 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 amin.
Jazakumullahu khairan.
Chiliom. Our next award goes to Chiliom Industry, inevitable support which played an instrumental role in the success of the International Quran Conference in Ghana 2025. Your contribution stands as a shining example of commitment to the Holy Quran and service to the Ummah. We will call Sheikh, our Sheikh and respected Hafiz, Allah yahfadhuhu, Sheikh Muhammad Awal Hafiz. Sheikh,
Wannan kamfani duk ruwan da kuke sha a nan gurin su suka ba da shi. Ku ce Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Imagine duk ruwan da aka sha a nan gurin, wanda ya sha ruwa ya yi addu'a, ya yi karatun Alkur'ani, kuma su suka yi sanadiyan aka sha wannan ruwa ɗin.
وجعلنا من الماء كل شيء حي. Sheikh Ismail. السلام عليكم شيخ. جزاك الله خير.
So ba ƙaramin aikin alheri suka yi ba, sun ba da gudunmuwa in kind, kuma mun tabbatar gudunmuwarsu za ta yi amfani a irin wannan taro ɗin.
الحمد لله. التكبير.
So Allah ya saka da alkhairi, ga award ɗin su nan da kuma Qur'ani, a ci gaba da tilawa insha Allah.
ما شاء الله.
Sheikh ya tsaya ya bada.
Sheikh, please, inshallah.
Sheikh
The final award,
in this category.
the final award in this category goes to Al-Idara Al-Amma li Shu'un Al-Quran Al-Karim fi Jamhuriyat Ghana. It goes to the General Administration for Quranic Affairs or for Quran Affairs in the Republic of Ghana. In recognition of your generous sponsorship and inevitable support, which played an instrumental role in the success of the International Quran Conference Ghana 2025, your contribution stands as a shining example of commitment to the Quran and service to the Ummah. We would like to invite Dr. Zain al-Abidin, Dr. Fadilat Dr. Al-Sheikh Zain al-Abidin Ali, to take this award on behalf of the General Administration for Quran Affairs.
Okay, gabanin Sheikh ya karbi award, wanga mu'assasa waɗanda suka assasa shine 95% of makarantar da suka yi karatu nan na Ghana, su duka almajiransu ne.
Allahu Akbar.
Bal in bai mubalaga ba, sun ce 99.9%, because inda su ba malumman ka bane, su malami malumman ka ne.
Allahu Akbar.
Saboda su suka assasa batun karatun Alkur'ani a nan, su Sheikh Ahmad Sharafuddin, Sheikh Mubarak, Dr. Abdulrazak yanzu joyin su, ga Dr.
Sheikh Dawood Tindawo.
da kanshi, ga secretary da kanshi, Sheikh Dawud Tindawo shine ra'isin su, Sheikh Zakariya Al-Mahdi, ga sunan dai malam,
Akwai Hadi Motors, Hadi Auto,
Hadi Auto.
malumman wanda ke yau suke halaka su ne malumman
sun ba da gudunmawa 5,000 Ghana cedis. Da Allah sai ka present.
Hadi Motors.
wasu. Sai Allah ya saka musu da
Hadi Autos.
Autos.
alkhairi.
MashaAllah.
Sheikh, mun gode da hidiman da kuma Alkur'ani, Allah ya saka muku da alkhairi.
Jazakallah khair. MashaAllah. Amin.
Jazakumullahu khairan wa barakallahu fi.
Amin. Amin.
Bal ga baban nasinan.
Albishirinku al'umman Ghana.
الرحيم. وهل أتاك حديث موسى إذ رأى نارا فقال لأهلهم امكثوا إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بقبس أو أجد على النار هدى. فلما أتاها نودي يا موسى إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري. إن الساعة آتية أكاد أخفيها لتجزي كل نفس بما تسعى. فلا يصدنك عنها من لا يؤمن بها واتبع هواه فتردى. وما تلك بيمينك يا موسى؟ قال هي عصاي أتوكأ عليها وأهش بها على غنمي ولي فيها مآرب أخرى. قال ألقها يا موسى. فألقاها فإذا هي حية تسعى. قال خذها ولا تخف سنعيدها سيرتها الأولى. واضمم يدك إلى جناحك تخرج بيضاء من غير سوء آية أخرى لنريك من آياتنا الكبرى. اذهب إلى فرعون إنه طغى. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل إنما علمها عند ربي لا يجليها لوقتها إلا هو، ثقلت في السماوات والأرض، لا تأتيكم بغتة، يسألونك كأنك حفي عنها، قل إنما علمها عند الله ولكن أكثر الناس لا يعلمون. قل لا أملك لنفسي نفعا ولا ضرا إلا ما شاء الله، ولو كنت أعلم الغيب لاستكثرت من الخير وما مسني السوء، إن أنا إلا نذير وبشير لقوم يؤمنون. هو الذي خلقكم من نفس واحدة وجعل منها زوجها ليسكن إليها، فلما تغشاها حملت حملا خفيفا فمرت به، فلما أثقلت دعوا الله ربهما لئن آتيتنا صالحا لنكونن من الشاكرين. فلما آتاهما صالحا جعلا له شركا فيما آتاهما، تعالى الله عما يشركون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين لا يرجون لقاءنا ورضوا بالحياة الدنيا واطمأنوا بها والذين هم عن آياتنا غافلون. أولئك مأواهم النار بما كانوا يكسبون. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات يهديهم ربهم بإيمانهم تجري من تحتهم الأنهار في جنات النعيم. دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام. وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين.
Albishirinku al'umman Ghana.